An ce kana gina masallaci. Ya ce, eh, ina gina masallaci inda za mu dinga sallah, ba don wai mu dinga zuwa wani wuri muna ibada ba, a'a, sabida ɗakunan gidana ne na gina masallaci domin mu isar da saƙon Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Shehu ya ce, Sarkin Aminu na wannan lokaci ya ce, to ku malamai ne suka kai ƙaran shehi wajen Sarki Aminu. Sai Shehu Abdulkadir ya ce, to yanzu ku kun ji abin da malamin nan ya ce. Ya ce suka ce shi ne ya rusa yake gina masallaci. Sun ce ai kana so ne ka mai da ka daina zuwa fadar Juma'a, ka dinga buɗe masallacin Juma'a a ƙofar gidanka. Sai ce a ba da wannan manufan muka yi ba, muna nan da mu ci gaba da zuwa fada muna Juma'a in Allah ya yarda Juma'a. A wannan lokaci fa shi kaɗai ne yake ɗaga yatsa, Shehu Abdulkadir radiyallahu ta'ala anhu Zaria. Sarki ya sai suka ya ce, to kun ji, a cikin ku akwai wanda zai iya rushe ɗakunan gidan shi ya gina masallaci? Duk suka dukar da kai, ba wanda ya iya cewa wani abu. A haka aka tashi, an gama ƙaliyar masallaci, aka zo aka bullo da kumfa ya kunu. Ai a cikin littafinsa ya rubuta, akwai inda ya rubuta baitin ya shige mu, yana magana ne akan kumfa ya kunu. Ai yana nufin shi ma Allah ne, komai Allah ne, kaza kaza. Sai shehu ya yi murmushi. Haka take ba. Sai ya musu bayanin yadda yake, abin da yake nufi da kun fa yakunu. Ma'ana duk wanda ka je an ce kun fa yakunu, abin da Allah yake samarwa da abin da Allah ya ƙaddara zai faru, kun fa yakunu. Yanzu wanda ke da ismin Bismillahir Rahmanir Rahim na ayar Qur'ani Bismillahir Rahmanir Rahim, wanda ke da kun fa yakunu na Bismillahir Rahmanir Rahim, da ya buga wannan ismi, ko me yake so a wajen Allah, Allah zai masa, saboda ya samu, yana da kun fa yakunu. Kun fa yakunu kuma Allah ne yake bada wannan kun fa yakunu. In Allah ya so tsakanin shi da kai sai baka wannan kun fa yakunu, ko na bismillah ne, ko na huwallahu ne, ko na falaki ne, ko na nasu ne, duk ga sunan dai kun fa yakunu na komai ma Allah ya ga dama yana iya ba bawansa in ya so. Rahama ce. Shi kuma Allah nan yana da komai a hannun shi, ba abin da zai yi da shi. Shi yasa malamai ke yawan gaya mana abin da ya dace da bawa a wannan lokacin da muke ciki yanzu, ya koma ga Allah. Shin ɗan uwa, menene zamantakewanka tsakaninka da matanka? Shin akwai amana, akwai yadda, akwai gaskiya? Shin ɗan uwa, menene zamantakewanka tsakaninka da ‘ya'yanka? Akwai sakewa, akwai walwala? Shin ɗan uwa, menene abin da ke tsakaninka da maƙotanka? Akwai gaskiya da amana, kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake maganan da yana da ya sa maƙoci ya gaji maƙocinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa. Sabida menene? Muhimmancin bawa ya san haƙƙin maƙotaka. Haƙƙin maƙotaka da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana. In fa haƙƙin maƙotaka ne, duk abin da zaka sa a bakinka sai ka ba wa maƙocinka. Cikin sahabban Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai sahabin da sabida soyayyar da ke tsakanin shi da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zuciyarsa take tafarfasa, tafarfasa zuciyarsa take yi. Sai maƙotansa sai suka ji tamkar ana soya ɗawisu a gidan shi, sai suka kai ƙaransa wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: ya ma'aikin Allah, sahabinka wane, kamar Umar ne, tsakanin Umar da Usman da Aliyu, shi ma dai afuwan dai, ya soya abu mai daɗi, ƙamshi ya buɗo mana har gidajenmu inda muke, amma bai bamu ba. Sai Manzo Allah sai ya waiga, sai ya ce ma sahabin nan.